Wannan wani wasa ne yara suke yi. Yaro ɗaya zai zo ya zauna a tsakiyarsu ya rufe idaniyarsa, sannan su fara kewaya shi suna waƙa suna cewa wane ne a bayanka, waye a bayanka. Idan a cikin wannan waƙa sanda suke tambayarsa bayan an gama, wanda yake a bayansa ya canka ya ce wane ne, in shi ne shi kenan ya cinye wannan wasa. Idan ba shi ba ne ba shi kenan ya faɗi. إلى أين سنذهب؟ أخبرنا يا صديق. سأذهب إلى الحقول لأخطف الأزهار، لأن أكون رفيقك. لا ولن أعيقك، سأكون ظلك، لا تنس أني خلفك. من يقف خلفك؟ أخبرنا يا صديق. من يقف خلفك؟ أخبرنا عنه الآن. من يقف خلفك الآن؟ كايو نجحت. Nan gidan su Kayoko ne. Mahaifiyar Kayoko da mahaifinta da ‘yan uwanta sun haɗu a dining table domin su ci abinci. Nan mahaifiyar Kayoko ce take zuba abin sha ga mahaifinta. Mu kasance tare da su domin jin me ya gudana a wajen cin abinci. لا أستطيع الانتظار أكثر من هذا. حسنا يا عزيزي، كف عن إصدار هذه الأصوات يا دينجا. ما هذا؟ خذ، إنه شراب من صنع يدي. تأخر العشاء هذا اليوم. لا عليك يا أبي، لست جائعة، أنت فتاة مطيعة. شكرا. هيا يا أبنائي، باشروا الطعام. شكرا يا أبي. ابتعد، سأشارككم. A daidai lokacin sai suka jiyo maƙotansu suna faɗa, mijin maƙociyarsu yana watso kayansu waje. سأرى، لا شأن لنا، إنهم دائما على هذه الحال وفي كل يوم، لا علاقة لنا. لماذا لا تشاركنا الطعام يا أبي؟ ماذا؟ Ya ƙware ne. اسكب لي بعض الأرز، بعض الأرز. Sai suka ƙyalƙyale da dariya ga baki ɗaya. Fassarar waƙar yara. إلى أين سنذهب؟ أخبرنا يا صديقي. Ina za mu tafi? Ba ni labari ya kai abokina. سأذهب إلى الحقول لأخطف الأزهار. Zan tafi gona ne domin in ciro furanni. Mu lura da kalmar لأخطف الأزهار, lamun ɗin nan lamun ce ta ta'alil, wato dalilin fitarsa. لأخطف الأزهار, domin in ciro furanni. Khatafa yakhtafu, wato ya ciro abu, shine khatafa. Al-khatfu cirar abu ko fauto abu daga hannun wani. لأخطف الأزهار, domin in ciro furanni. لأن أكون رفيقك, in zama abokin tafiyarka, ma'ana in maka rakiya mana. Domin kalmar rafiq ismu fa'il ne daga murafaqa. In an ce murafaqa shine rakiya. Ka kasance tare da mutum duk inda zai kasance, ka kasance tare da shi. Shi yasa akan ce rafaqtu fulanan ay shayya'tuhu, na kasance tare da shi wajen tafiyarsa. La turafiqil ashrar, kada kai abota, kar kai tafiya tare da mutanen banza. Shi yasa ake cewa murafaqa, ka yadda cewa Allah yana tare da kai a duk inda kake. Ma'ana baka iya rabuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala, domin yana jin ka, yana ganin ka a duk inda kake. Cewarsa لأن أكون رفيقك yana nufin in tafi tare da kai mana, in ma rakiya. Sai ya ce masa la, a'a. Sai shi kuma ya ce ولن أعيقك, ba fa zan shagaltar da kai daga yin abin da ka tafi ba, ma'ana ba zan takura ma ba, ai لا أثبطك. Domin a'aqa a Larabci tana nufin thabbatahu ko kuma sarrafahu an shay'in hamma bihi. Mutum ya nufaci yin abu, ka hana shi yin abin, ka shagaltar da shi, ka ɗauke masa hankali, sai a ce a'aqtahu. Al-i'aqa Shine ka ɗaukewa mutum hankali daga abin da ya tafi. Cewarsa sa'akunu dhillak, ma'ana zan zama inuwarka, ma'ana in zame maka inuwa yayin da rana ta same ka, ma'ana zan zama taimako a gare ka. Litansa anni khalfak, ka manta cewa ni ina bayanka, ina bayanka. Balarabe idan ya ce maka latansa, yana nufin kar ka manta. Latansa, kar ka manta, anni khalfaka, cewa ni ina bayanka. Man yaqifu khalfak, wane ne yake tsaye a bayanka? Akhbirna ya sadiq, ka ba mu labari ya kai abokinmu. Man yaqifu khalfaka, waye yake tsaye a bayanka? Akhbirna anhu al'an, ka gaya mana shi yanzun nan, ka gaya mana waye shi yanzu. Fassara: la astadi'u al-intizara akthara min hadha, ba zan iya haƙuri sama da wanda na yi yanzu ba. La astadi'u al-intizara, ba zan iya jira ba, akthara min hadha, sama da jiran da na a yanzu. Al-intizar shine jira. La astadi', ba zan iya ba. La astadi'u al-intizar, ba zan iya jira ba, akthara min hadha, sama da haka. Sai mahaifiyarsa ta ce hasanan ya azizi, da kyau ya kai mai daraja a wajena, ya azizi. Kuffa an isdari hadhihi al-aswati ya Dinja, ka dakata daga yin wannan, fitar da irin wannan sautin ya kai Dinja. Yana yin waƙa ne kamar yadda kuka gani a bidiyon, yana yin waƙa ne a lokacin da suke wannan magana. Sai mahaifiyarsa ta ce da shi Dinja ɗin, kuffa an isdari hadhihi al-aswat, ka dakatar da fitar da irin waɗannan saututtukan ya Dinja, ya kai Dinja. Ma'ana yana wani abu ne kamar fito, yana cewa la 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 la. Sai mahaifiyarsa ta dakatar da shi. Idan aka ce kuffa a Larabci, ana nufin ka kame, ka bar abu. Duk lokacin da yaro yake wasa, in kana so ka ce ya bari, sai ka ce kuffa an hadha la'ib, ka bar wannan wasan. In magana yake, za ka iya kuffa an hadha kalam, ka daina wannan maganar. Kuffa an hamaqatik, ka bar wannan wawancin naka, wannan wautar haka, da makamancin zance irin wannan. Ta ce kuffa an isdari hadhihi al-aswat, ka dakatar da fitar da irin waɗannan saututtuka ya Dinja, ya kai Dinja. Cewar sama hadha, cewar mahaifin Kayoko ko ma hadha, me wannan? Khudh innahu sharabun ladhidhun min sun'i yadai. Mahaifiyar Kayoko ta ce khudh, karɓi, innahu sharabun ladhidh, abin sha ne mai daɗi, min sun'i yadai, wanda hannuna ya aikata, ma'ana abu ne da ne da hannuna. Ta'akhkhara al-asha'u hadha al-yawm, abincin dare yayi jinkiri a yau. Ta'akhkhara al-asha, abincin dare yayi jinkiri, hadha al-yawm, a yau, ma'ana ba a gama abincin dare da wuri ba. A lokacin da mahaifin Kayoko ya faɗi wannan magana cewa ta'akhkhara al-asha'u hadha al-yawm, abincin dare yayi jinkiri yau, sai Kayoko ta yi interruption, ta yi muqata'a, ta sako baki a bisa ɗabi'ar yara, ba da ita ake ba, amma yarinyar mundafi'a ce. Kai tsaye sai ta ce la alaika ya abi lastu ja'i'a. La alaika ya abi, babu laifi gare ka ya babana, kakka damu, lastu ja'i'a, bana jin yunwa. Ma'ana a zatanta da ita, saboda ita ne mahaifinta yake cewa ainihin wato abinci bai sauka da wuri ba. Ga dukkan alamu Kayoko yar shagwaba ce a gidan. Shi yasa ta ce la alaika ya abi lastu ja'i'a, karka damu ya mahaifina, bana jin yunwa. Yayin da ta faɗa haka, sai mahaifiyarta ta ce, ta yi mata shagube, ta ce mata anti fatatun muti'a, ke yarinya ce mai matuƙar biyayya. Wannan shagube ne ta mata, wato ta mata habai, kamar habaici ne. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani mutanen Annabi Shu'aibu suka ce masa innaka la'anta halimur rashid, innaka la'antal halimur rashid, lallai kai mutum ne mai haƙuri shiryayye. Ma'ana kai mutum ne mara haƙuri kuma kai ba shiryayye ba ne. Kamar Bahaushe ne ka nuna wani abu haka, ka nuna gaggawa akan abu, sai ya ce maka sannu mai haƙuri, ma'ana yana nufin baka da haƙuri. Ko kuma mutum kana nuna kamar kai na Allah ne, dan ya maka shagwabe sai ce in sannu na Allah, oh sannu wali, ma'ana ba yana nufin kai hakan ba ne, yana ma izgili ne. To ita ma anan da ta ce mata anti fatatun muti'a, ke yarinya ce mai biyayya, ma'ana tana nufin tana da ƙarancin biyayya domin tana jefa baki a cikin maganganun iyayenta. Kayoko bata san me ake nufi ba a bisa ɗabi'ar yara, sai ma ta yi godiya ta ce shukuran, na gode.
Mahaifin Kayoko ya ce, hayyan ya abna'i, mu je zuwa ya ku ‘ya'yana, bashiru ta'am, ku kama cin abinci. In an ce bashara shay'a, ya kama yin abu kai tsaye, ya shiga yin abu. Bashiru ta'am, ku kama cin abinci. Sai suka ce, ajal ya abi, an gama ya mahaifinmu. Kayoko ta ce, sa'usharikukum, zan kasance tare da ku. Sharaka fi shay, ya kasance tare da shi wajen aikata abin. Sa'usharikukum, zan yi tarayya da ku, ma'ana zan ci tare da ku. Ana cikin haka sai suka jiyo maƙwabtansu suna faɗa. Mijin maƙwabciyarsu yana jefo da kayanta waje, ita kuma tana cewa da shi, me yasa kake mini haka? Shi yasa suka juya gaba ɗayansu. A daidai lokacin ɗan uwan Kayoko ya ce, sa'ara, zan je in ga me yake faruwa. Sai mahaifin Kayoko ya ce, la sha'ana lana, bai shafe mu ba. La sha'ana lana, bai shafe mu ba, ma'ana ba ruwanmu. Da haka idan zaka ce ba ruwana a cikin Larabci, ba za ka ce lama ali ba. Kar ka ce lama ali, domin wannan ibarar Larabawa ba sa amfani da ita. Sai dai ka ce la sha'ana li, bai shafe ni ba. La sha'ana li, bai shafan ba. Za ka cewa mutum ba ruwanka, sai ka ce masa la sha'ana lak. Kar ka ce masa lama alak, kuskure ne, domin wannan kayi tarjamar kalmar Hausa ce. Eh, kayi tarjamar jumlar Hausawa ne, su kuma Larabawa ba haka suke faɗi ba. La sha'ana li, babu ruwana. La sha'ana lana, ba ruwanmu. A daidai lokacin da Ummu Kayoko ta shigo ɗauke da faranti, sai take cewa, innahum da'iman ala hadhihi alhal, kowane lokaci suna kan wannan halin na faɗa, wa fi kulli yaumin, a kowace rana haka za ka ga suna ta sa'insa, wato maƙotansu. Sai Abu Kayoko ya ce, la alaqata lana, bai shafe mu ba. La alaqata lana, bai shafe mu ba, wato daidai yake da waccan ibara ta la sha'ana lana, babu ruwanmu. A daidai lokacin da suke wannan magana, sai baban Kayoko ya ɗauko ruwa yana sha. Sai Kayoko ta ce da shi, limadha la tusharikuna ta'ama ya abi, me yasa ba za ka ci abinci tare da mu ba ya babana? Yana ƙoƙarin cewa maza, kafin ya ƙarasa sai ya ƙware ya fara tari. A daidai lokacin da ya wannan ƙwarewa, sai yake cewa da Ummu Kayoko, sa uskubli ba'd al-arus, ki zubo mini wani ɓangare, ki zubo mini shinkafa nan. To a ɗabi'a kalmar as-sakbu ana amfani da shi ne wajen zuba ruwa. Uskubli liyal ma, zubo mini ruwa. To amma saboda a ƙware yake, sai ya manta ya ce uskub liyal arus. Sai mahaifiyarsa ta yi mamaki ta ce, ba'adal arus, shinkafa kuma? Gaba ɗayansu sai suka ƙyalƙyale da dariya. Ka maimaita wannan abu da ka ji tun daga farko, musamman Larabcin bayan ka saurari fassara, hakan zai taimaka maka wajen ka riƙe. Ka samo takarda da biro, ka bi daki-daki kana rubuce abin da muka faɗa, ka haddace ibarorin, ka zaɓo kalmomi muhimmai ka haddace. Insha Allahu ta'ala, idan kana tare da mu a wannan channel namu mai albarka, za ka koyi Larabci. Kar ku manta, wanda yake baƙo a wannan tasha tamu ya tabbatar ya danna subscriber, sannan ya danna wannan ƙararrawa ta sanarwa, domin ta hakan ne zai zama ɗan wannan makaranta. Duk lokacin da lokaci ya yi, za a sanar da shi.